Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kano da Kaduna da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da mukan gayyato masu ruwa da tsaki akan al'amuran yau da kullum a Najeriya domin yin tsokaci akan canje-canjen da akan samu tsakanin gwamnati zuwa gwamnati da manufofi na yin sharhi akan al'amuran da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa, matsaloli na tsaro, samar da ayyukan yi, wato magana ta tattalin arziki da kuma zamantakewa a Najeriya, da burin ganin ko an samu canji ko kuma ba a same shi ba a Najeriya, da kuma abubuwan da ya kamata a yi domin a kawo canji da al'ummar Najeriya za su more lagwada ta demokradiyya. Shirin Canji Daga Gidan Kowa shiri ne wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tare da Architect Waziri Bulama, tsohon jagoran kwamitin shugabannin hukumomin gudanarwa na polytechnics, wato kwalejojin kimiyya da fasaha ta Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. To, Architect Waziri Bulama, barka da zuwa shirin Canji da Gidan Kowa.
Mun gode, Hajji Umar.
Ko da ba za mu magana kirkire-kirkire ko zane-zane ba, wanda shine kwarewarka, ko kuma shugabancin abubuwan da suka shafi makarantu kai tsaye. Amma dai shirin kamar na gabatar, za mu yi tsokaci ne akan canje-canjen da aka samu ko ci gaba da aka samu tsakanin gwamnati zuwa gwamnati ko kuma akasin haka. Kuma za mu fara dai da maganar yiwuwan nan da ina ganin kamar ita ce kusan labarin da ya sati 2 zuwa 3 ya karraɗe fannoni na labarai a Najeriya, kuma gwamnati tana cikin damuwa akan wannan lalurar, kuma 'yan ƙasa har sun fara bore a waɗansu sassa da ba a san su da bore akan maganar yunwa ko wani abubuwa ba, in bana na addininsu ko kuma al'adunsu. An ga jihar Neja, an ga jihar Kano, an ga wani ɓangare na jihar Kaduna da waɗansu jihohi a kudancin Najeriya an fara maganar bore saboda yunwa. Maganar yunwan nan, wannan shine karo na farko a shekaru masu yawa da suka shige a Najeriya da aka shiga matsi mai yawan gaske akan maganar yunwa. Shin me ya faru ne tsakanin gwamnatoci kamar na Buhari da na Olusegun Obasanjo da na Jonathan ba a samu lalura da ta kai ta yi tsanani na tsadar abinci ya tashin gwaron zabi, a canjin kuɗi na Najeriya da na ƙasashen waje shi ma ya yi hauhawa da ba a taɓa jin shi a tarihi ba da dai sauransu?
Wato, well, na gode da wannan daman da ka bani na zuwa wannan program. Wato canje-canje musamman ma wanda wannan sabuwar gwamnati ta zo da su. Wato tun dama, wato shugabanni suna kawo wato sauyi da canje-canje, amma nan na yau ɗin na Tinubu nan a ƙarƙashin sabon shugabancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wato akwai communication gap tsakanin ita gwamnati da wasu levels na government da kuma jama'a na ƙasan.
Wato
for instance, akwai gibi. Wato kamar 2015, lokacin da President Muhammadu Buhari ya hau mulki, wato ya zo ya fuskanci wasu matsaloli, musamman ma ita tattalin arzikin ƙasan, economy na Najeriya ta shiga recession, wato kuma baya. To shi President Buhari ya yi nazari, ya fitar da kamar naira tiriliyon 1 ya raba wa gwamnonin nan, because yawancin jihohi ba sa biyan albashi, kuma ba sa biyan contractors, ba sa ma suna da matsala da na kuɗi sosai. So ya fitar da 1 trillion ya ba su.
Aka raba tsakaninsu.
Ya, amma dai kar mu yi zurfi da ni abin ke so ka duba ga shin ya za a yi a ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi bari har an shiga kunci na yunwa a cikin Najeriya, na tsadar abinci, ba abinci ba, kusan komai ya hadda, ba wanda ake shigowa da shi a waje ba, komai ma farashin ya yi tashin da bai taɓa yi a tarihin Najeriya ba.
So yes, To akwai banda wannan, wato sauyin da gwamnati ta yi a fanni biyu. Akwai kuma wasu abubuwa a ƙasar nan wanda wato sun ƙara wato kuɗin kayan abinci. A cikin wayannan kamar musamman abubuwa biyu. Na ɗaya, noma ba a samu a yi. Gurare da yawa ana magana kuma especially a arewa a cewa musamman domin matsalan ta'addanci da rashin tsaro mutane ba sa iya noma.
Noma.
Wannan ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa har ya zo wannan gaba. Na biyu, a daminan bana ta faɗi, actually ba samu an yi noma ba. Inda mutane mutum ɗaya zai samu ya girbe kamar ya samu buhu 30 ko 50, a bana wannan damunan da ya wuce bai fi buhu 5 ko 3 ba aka samu. So wannan shi ma ya ƙara wajen wannan matsalan. So abubuwa ne da yawa sun haɗu suka kawo wannan tsadan kayan abincin. Kuma bayan yanzu faduwar nairan, sai ga makwabtan ƙasashen da suke kusa da mu daga Cameroon zuwa Centrafrique zuwa Chad, sai kuɗin su sefa ya yi ƙarfi. So kusan komai a Najeriya suna kawai suna saukowa ne su saya.
Excuse me.
Da sauƙi kawai suke saya abubuwa. Suna musamman ma ai a labarai sun nuna irin treloli loaded da kayan abinci suna fita daga ko duk dai borders na Najeriya, daga Benin zuwa Niger zuwa Cameroon zuwa Chad, ana ta kwashe kaya kawai domin wato abubuwa su ya yi musu arha sosai.
Iyakokin nan. Niger.
So wayannan abubuwan nan huɗu ko biyar nan sun karu, su ne suka kawo wannan tsadan rayuwa.
Yanzu a ganinka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta doshi a ɗaukar matakan da za su kawo sauyi, ko kuma sauyin da aka fara gani a yanzu yana da ƙarfafa gwiwa cewa za a yi shiga yanayin rage tsadar rayuwar nan da ake fama da ita, tun daga wata damuna ta sake dawowa kuma ana fatar a yi noma da gaske?
Eh to, ina ga kaman idan akwai dai wato a level na federal government, wato sun ƙara kuɗin da suke ba gwamnonin jihohi da local government, ƙananan hukumomi. To kuɗin nan idan an yi amfani da su a yadda ya kamata, wato kuɗi zai iya tafiya a hannun mutane, duk da tsadan za su iya saya kaya. Wannan ta wannan za a samu wato saukin wannan al'amarin. Na biyu, federal government sun zo da shirye-shiryen noma. Kaga for instance cikin November, December, sun ba da taimako wajen noman alkama, inda kayan noma kusan worth 360,000 sun rage kuɗin sun bayar akan 180,000, inda ana ba da seeds da fertilizer da mashin na ruwa and so on. Na san wayanda sun yi planting kayan nan, sun fara noman wheat in jihohin nan da yawa inda aka sa aka fara program ɗin nan, kuma yanzu wheat ɗin nan already ya kai ma level na girbewa, na harvesting. Kuma wayannan zai rage abin nan farashin kuɗin kayan abinci.
Yanzu mu shiga maganar cin hanci da rashawa.
Yes.
Lokacin da shugaba Buhari ya karɓi mulki wurin Goodluck Ebele Jonathan, magana ce ta cin hanci rashawa shine ma dalilin da ya sanya mutanen Najeriya suka kyamaci Jonathan, suka kaɗa Buhari ƙuri'unsu, cewa gwamnatin Jonathan ta yi ƙaurin suna wurin maganar cin hanci rashawa. Kusan ana ta kuka da maganar wahaloli na rayuwa domin cin hancin nan ya bunƙasa a lokacin.
Amma da shugaba Buhari ya sauka mulki, sai wasu da yawa suna gan cewa gara ma gwamnatin Jonathan da ta Buhari wurin maganar cin hanci da rashawa. Wannan abun ya ɗore mutane kai cewar wannan abun a sha ne, abun da ya karya a zukatan 'yan ƙasa da dama. To amma shi Bola Ahmed Tinubu sai ba ga alamar za ta canza zane ba, domin gwamnatin Tinubu kuma waɗanda ta haɗa cikin gwamnatin kusan kashi 70 cikin 100 suna fuskantar bincike-bincike daga hukumar EFCC akan maganar zargin cin hanci da rashawa, musamman ma kaka shugaban majalisar dattawa Akpabio da waɗansu ministoci ana zargin su, ana binciken su. Sai kuma aka wayi gari aka zo aka miƙa musu mukamai. Shugaban da aka ba hukumar EFCC shi ma an ga cewa bai cancanci a bashi mukamai, domin dokokin Najeriya ba irin waɗannan mutanen ko ba wannan shugaban irin shi ya kamata a ba shugabancin EFCC ba, domin bai cika rukunin abin da doka ta ce a baiwa wanda bai aikin sarki, bai kai mafi kankantar mukamin mataimakin kwamishina ko na 'yan sanda ko ire-iren haka a sauran ofisoshin masu ɗamara a Najeriya. Sai aka ga cewa nan ma cin hanci rashawa ya fara kunno kai, har ana ganin kamar babu ma wani canji tsakanin gwamnatin Buhari da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tunda a cikin wata 8 ɗin nan har an samu wata minista da zargin da aka mata na yin wadaƙa da fiye da naira miliyan 500. Wannan ba abun damuwa ba ne cewar kamar har yanzu dai Najeriya ba ta kai gaci ba wurin samun gwamnatin da ba za a yi mata mugun kuka akan cin hanci da rashawa ba?
Well, wato musamman for instance a misali kamar mulkin shi shugaba Buhari, kaga akwai abin da ake cewa leadership style, wato tsarin yadda yake salon mulkin shi. Mutane sun sha faɗa cewa shi yana aiki ne akan yadda. Idan ya yadda da kai, zai baka aiki kuma zai barka, ba zai tambaye ka ba, zai ya juya ya kalla abin da ka yi ba. To wannan wanda sun san shi a tarihi suna cewa ai shi tsarinsa ne, mulkinsa ne. So akwai abubuwa da yawa wato irin wannan salo da ta haifar wanda yanzu ne ake ganewa. And kuma na biyu, shi idan ya ba mutum ya mutunci, kaga baya iya yana yin son nauyi ya holding mutum to account.
Kamar ya binciki mutum ko ya
nemi bahasi. Wayannan abubuwan.
Amma ashe ko irin wayannan shugabannin kenan bai kamata a ba su mulkin kasa ba ko?
Eh, to ka san shi al'amarin siyasa da al'amarin duniya da kaddara, Allah na kawo mutane da irin hali kala-kala mulki. So ba wai abu ne wato wanda za a iya determining ko za a iya cewa haka, sai daga baya ne za a iya gane abubuwa. Na Tinubu wato shi ya fitar da kansa yake cewa ok, ya san akwai problems a kasan kuma, amma dai shi ya san cewa mulkin nan ya nema, ya roƙa aka bashi, kuma bai da dalili ko excuse da zai yi failing. Kuma zai nemi shawara kuma zai yi aiki da shawara, kuma duk inda ya yi wani abu ko ya aikata wani abu, idan an ce ba daidai ba, zai iya warwarewa. So shi irin wato bambancin salon mulki da ya kawo wannan tsarin. So kaman a zaman Najeriya haka, kamar magana su Akpabio da su EFCC chairman and so on da ka yi mentioning.
Da wasu ministoci ma.
Da wasu ministoci. Ka san a bisa doka wato a person, an ce mutum is not guilty until confirmed or convicted.
Wato mutum ba za a tabbatar da zargi a kan shi ba sai masa shari'a.
aha, Yawa, to kaga
amma me zai hana a nemo waɗanda ba su da wani tabon da za a yi bincike ma a ba su shugabancin nan?
A wato shi ai tun da yake babu wannan, a gane ba za a ce akwai ko kuma a hana mutum yin shugabanci ko yin riƙe mukami domin zargi ba. Kuma so shi sa kaga kuma ba yawancinsu ba sa ma Ba wani ne wato yana gaban kotu ba. Ok, wani ya yi gwamna, for instance, a state nashi an rubuta petition cewa lokacin da ya yi mulkin shekara 4 an ba shi kuɗi haka, kuma kuɗi haka, ba san inda kuɗin ya shiga ba. To kaga wannan zargi ne, kuma ba magana ne wanda yake kotu ba. Ka gane ko kuma conviction.
Amma dai hukumar EFCC da dokar ƙasa ta ba ta damar ta gudanar da bincike, ta kai mutane kotu, tana bincike waɗannan gwamnonin, kuma an san tana binciken su, amma ba a bari ta dire binciken ba sai aka ba su mukamai na ministoci.
Ai binciken, ka gane, kowa yana bincike. Duk wanda yake riƙe da mukami, ko an kai case nashi EFCC ko ba a kai ba, yana cikin bincike.
Abin da nake nufi, wannan hukumar EFCC ta hurta da kanta cewa gwamna wane, gwamna wane, tana binciken su, ta samu hujjoji za ta, in fact, abin da ma EFCC ta ce lokacin da sun sauka za ta kama ta gabatar da su a gaban kuliya.
Abin da nake
Maimakon a bari ta yi wannan aikin, sai aka ba su mukaman ministoci. Shin wannan zai nuna cewa Bola Ahmed Tinubu da gaske yake cewa zai yaƙi cin hanci rashawa? Me zai hana ya nemo waɗanda EFCC ba ta ce za su kai su, za ta gurfanar da su a gaban kuliya ba, ya ba su waɗannan mukamai?
Wato Haji Umar, maganan wato ana aiki da doka ne, kuma wannan dokan nan abu ne mai nauyi. Idan doka bata hana, in doka ta hana wani kai riƙe mulki ko mukami, ba za a bashi ba. Amma dai idan babu a doka, ba zai hana zargi, ba zai hana appointing mutum a bashi mukami ba. Ni inda na tsaya kenan. Kuma abu kuma na ɗaya, na biyu, abin da yakan bani confidence, ƙarfin gwiwa, shine idan a cikin tafiyar nan in an samu wani da laifi, ko na da ko a cikin tafiyansa na yanzu, shi shugaba Tinubu ya yi alkawari cewa zai sauke mutum daga mukamin, kamar yadda ya yi wa ministan humanitarian affairs, Betta Edu, ko kuma others.
ƙarfin gwiwa,
Kaga idan dai abubuwa ya bayyana.
Amma ita kanta Idan ita kanta Betta Edu ba a kai ta gaban kotu ba aka tabbatar da laifinta, domin za a cire ta? Tun da mu ɗauki Bello Matawalle alal misali, ministan tsaro na Najeriya, ƙaramin minista, sanda zai sauka mulki na gwamnan jihar Zamfara, EFCC ta bayyana cewar tana da bayanai tuhuma naira miliyan 70,000 da za ta kai shi a gaban kuliya, don ta yi binciken da ta samu hujjoji na a kai shi kotu. Har yanzu da muke magana nan da kai, ba a kai shi kotun ba, ba a bari EFCC ma ta dire maganar binciken shi ba, kuma ba a cire shi daga mukamin minista ba. Amma kuma ga Betta Edu, bisa ga zargin da ake mata a yanzu, an zarge ta amma an cire ta, an dakatar da ita, ba a bari a kai ta kotu a tabbatar da laifinta sannan a cire ta ba. Me wannan ke nuni kenan?
Well, wato ya nuna cewa shi actually abin da dai shi shugaban kasa, abin da yake da direct responsibility, baya son wani shakku ko wani damuwa game da wannan, ya ɗauki wannan matakin. Amma ban san wayan the others in ko zai ɗauka mataki ko ba zai ɗauka wannan da ban sani ba. Maganan da ita ce cewa zargi ba judgment ba ne.
Ba hukunci ba.
Ba hukunci ba ne.
To amma kai a fahimtar ka, an yi wa Betta Edu adalci idan ana zargin ta an dakatar da ita, ga kuma wani tsohon gwamna shi ma ana binciken shi, har EFCC ta ce za ta kama shi da ya binka mulki, amma shi an bar shi ba a dakatar da shi ba?
To ai issue din is muna fa democracy. Ita in a ganinta ba a yi mata adalci ba, tana da haƙƙi ta nemi hakkinta.
Ta kai shugaban kasa kara a kotu.
A ni dai inda zan tsaya kenan. Balle ma ni musamman ma kaga maganar EFCC, kaga tun a kafa EFCC 2004, 2003, 2004, ai irin wayannan aiki akan zargi ko kuma wato yanke mutane hukunci a ta ba da labari and so on, ana ta yi because kuma mutane masu zargin nan sun samu hanya na irin magana da yawa akan wannan. Har ba recent confirmation na new EFCC chairman, a National Assembly an yi mar gargaɗi sosai cewa kar a yi media trial, Cewa just because mutane wani ya rubuta petition an kai EFCC, ta yi bincike, ka gane ko?
A wannan
So a zo a yi confirming cewa mutum ya zama guilty, ka gane ko?
Architect Bulama, a game da maganar
So wayannan abubuwan ni aka ga akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu yi magana, musamman tsare-tsare na kasan nan wadda ya kamata a kula da su, inda kaman abin da ake cewa political inclusiveness da economic inclusiveness da kuma ƙarfafa wato dokan demokradiyya inda zai gyara tafiyan kasan nan. Wayannan abubuwa ne ya kamata mu ba da lokaci a wannan conversation din really.
a ai shimfiɗa ta yaƙi cin hanci rashawa, idan baka sa shugaba ba wanda jajirtacce, wanda doka ta yarda da abun da ya yi ko abun da zai zo shi, ba lallai ne ka samu nasarar a yaƙi cin hanci da rashawa ba. Wannan matsalar da aka zargi Olukayode wanda aka ba shugabancin EFCC ita ce fa ta faru da Ibrahim Mustapha Magu.
Yes.
Ibrahim Mustapha Magu, bisa ga dokar ƙasa, idan aka baka riko kai wata 6 ba a tabbatar da kai ba, kamata ya sauka.
Da kuma wayanda
Haka dokar aikin gwamnati ta ce. Amma aka bar Mustapha Magu ya shekara 6. Ka kuma ga abun da ya faru a shugabancin shi, an gama shi ana cewar ba a yaƙi cin hanci rashawa ba. Hasali ma kaga matsalar gwamnatin Buhari na cin hanci rashawa duk ya bayyana saboda ana ganin shugabanci na Mustapha Magu ba a ɗora shi akan ka'ida ba. Olukayode, dokar ƙasa da ta kawo EFCC cewa ta yi idan mutum bai kai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda ba ko kuma irin wannan kwatankwacin haka a sauran aikin sarki ko soja ko immigration ko custom ko DSS ko ma wane ne, kada a ba shi wannan shugabancin. Olukayode bai taɓa aikin sarki ba. Don haka 'yan ƙasa da dama sun ga cewa bai kamata a ba shi wannan mukamin ba saboda kaɗai ya taɓa yin akawu a hukumar EFCC. Irin wannan naɗin da aka yi, ana ganin shi zai zama babban matsala wurin yaƙi da cin hanci rashawa, domin ya san bai cancanta ba aka bashi. Don haka duk abin da aka sa shi ko aka hana shi, ko ya so ko ya ƙi, zai yi, domin me? Don alfarma ce aka yi aka bashi. Ita kanta majalisa an yi tir da Allah da abin da ta yi na amince mashi, domin bai ma kai Ibrahim Mustapha Magu cancanta. Ibrahim Mustapha Magu ma ya kai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda, amma rashin tabbatar da shi a cikin wata 6 shi ya kawo mashi matsala. Amma wannan bai ma taɓa aikin ɗan sanda ko aikin komai ba ma.
Well, kaga abin da maganan nan has to do kaman with wider issue na leadership recruitment into government.
Ɗaukan mutane aiki.
Ɗauka mutane aiki. Wato leadership recruitment daga jam'iyya, wanda ya tsaya zaɓe, wanda ya cancanta su tsaya zaɓe, da irin quality na zaɓe da ake yi. Kuma idan an samu gwamnati, wato wa ya kamata, wa da wa ya kamata a ba su makami su tafiyar da harkan gwamnati. Wato within this wato yanayi ne, context ne za a duba wannan maganan nan. Shi shugaban kasa shi ya zaɓe mutanen nan, ya yi appointing nasu, kuma dukansu sun yi going through screening a National Assembly, kuma National Assembly na is made up of experienced Nigerian leaders, senators, wasu sun zama gwamna, wasu sun zama director nan, wasu sun zama wannan diplomats and so on. Su suka yi screening wayan nan, suka ba su makamin nan. So ni dai ban ga dalilin da kaman za a ce okay, appointments nan ba su cancanta ba. Kuma musamman ma shi president ɗin yana expecting su yi aiki a bisa doka, kuma idan ba su yi aiki ba zai cire su. Kuma shi president ɗin da National Assembly ɗin duka, I mean shi National Assembly suna da oversight function a kan duk fannonin gwamnati, and har da shi president ne wanda suke ƙarƙashin president. So ina ga muna da wato tsari ne, tsarin da zai iya tabbatar da wato adalci a cikin tafiyan.
Yanzu akwai hujja a zargi cewa irin majalisar ƙasa da shugaba Buhari ya samu ya yi mulki da ita bayan da kamar Olusola Abubakar Saraki ya sauka, Buhari ya samu Ahmed Lawal da sauran rukunin mutane a matsayin 'yan amshin shata.
Saraki.
Shi ma Bola Ahmed Tinubu irin wannan ya yi tsari, domin shugabannin majalisar nan biyu a yanzu haka kusan 'yan amshin shata ne, domin an ɗora su ne da ƙarfin iko, ba wai don asali 'yan majalisar abin da suka so a yi masu ba kenan. Don haka kaga ba mamaki su ma duk abin da Bola Ahmed Tinubu ya kawo majalisar amincewa za ta yi, domin kamar tuwo na nama na ne ko?
daka ciki sassaƙa ciki.
Let me a gaskiya fa, wato irin kalaman da kake amfani nan, ka gane ko, kai da kanka you are a stakeholder and you are a statesman in this country, ka gane ko?
Amma abin da nake nufi, yanzu kai kana ganin majalisun nan sun yi daidai?
Wato shi fa yanzu ka gane ko, a'a, yanzu a ce yanzu majalisar nan, especially daga shi Ahmed Lawan zuwa Akpabio, ko kuma daga Bukola Saraki zuwa Ahmed Lawan zuwa yanzu Akpabio, ko kuma daga Gbajabiamila zuwa Dr. Abbas, mutum ya kira su kamar dan amshin shatan shugaba, kaga wato bai masu adalci ba. Na biyu kuma, 'yan majalisar da kansu, ai kowa na da sane, kowa da a bayyane, kaga masu neman a mukamai nan suka fita suka nema a cikin jam'iyya, a cikin majalisan, both a Senate da House of Reps, aka yi zaɓen su in the open, suka samu majority, suka zama abin nan, suka shiga shugabancin na National Assembly. Bayan haka sun yi creating wani understanding tsakanin su, sun yi kafa committees, kuma sun fitar da legislative agenda. Kuma a yanzu haka idan ka ga ayyukan da National Assembly suke yi, za ga cewa su ba wai directive ne suke ɗauka daga gurin anybody ba ko president ɗin, ka gane, suna aiki ne bisa ga yadda dokan kasa ta fitar. Haka ni ne a fahimta ta, kuma a yadda nake gani haka suke aikin.
To bari in baka misali.
Balle ma ya za a ce ma a ce okay, a shugabannin nan, ka gane, a kaman su Bukola Saraki ko kuma Ahmed Lawan wanda yake da PhD in remote sensing kuma lecturer ne, is an academic and a scholar, a ce okay, is wani errand boy na wani ko kuma shi ba jami'a.
To amma shi ya faɗa da kanshi, ya ce shi ya amshin shata duk abin da shugaba Buhari yake so ya ce su ne za su yi a tsarin demokradiyya.
A'a, wani maganan to ai a lokacin Buhari nan duk wanda
Ai akwai sa ido tsakanin ɓangare zuwa ɓangaren da gwamnati ko?
amma ai yanzu na gaya ma, for instance, a yanzu maganan kaga kalmar siyasa, ka gane ko, kamar magana ne wato za ka ga matanka, ka gane ko, I mean yadda kake ta yi kyau ko wani abu haka lokacin abin ko yanzu haka, I mean mu duka kaga a shugabanninmu muna respecting nasu, don muna respecting nasu mukan ce mukan faɗa komai. Amma dai ai na faɗa wato maganan salon mulki, leadership style na maka describing in a professional way ga leadership style na President Buhari, ba ubanmu ne, babanmu ne, ga kuma leadership style na Asiwaju, leader mu ne, kuma respected founding father na wannan party ne, and so on. So amma dai wai maganan nan haka a siyasance, I mean cewa wai shi errand boy na Buhari ko errand boy na wannan ba shine a doka abin da yake aiki ba.
Eh, baya doka, amma abin da ke ƙoƙari mu yi shine muna duban shin an samu canji akan aƙidodi da manufofi na mulkin ƙasa tsakanin Buhari zuwa Tinubu, ko tsakanin Goodluck Ebele Jonathan zuwa Buhari, tsakanin Buhari zuwa Tinubu.
Fisabilillah. Yes.
Sai na baka misali majalisa. Kamar yanzu abin da yasa ake kiran majalisar na 'yan amshin shata ce. Kaga lokacin Buhari ya kusa sauka mulki, ya kawo buƙata a amince mashi da wasu tiriliyan 30 da ya kashe ba da amincewa majalisa ba, ba tare da an sa a cikin kasafin kuɗi ba. Shine ake kira ways and means ɗin nan. Majalisar Ahmed Lawal ta amince da wannan. A lokacin ma Muhammad Ndume, sanata mai wakiltar Borno, ya nuna cewa ba daidai ba ne, kuma shi baya tare da yin wannan aikin domin an saba ka'idojin ƙasa. Majalisa aikinta a kawo mata abu ta duba ta ba da amincewa ta, ba sai an kashe a zo a ce mata ta ba da amincewa ba. Wannan abun yanzu gashi Akpabio ya ce majalisar za ta bincike shi.
Yes.
So kaga maganar tana tashi kenan.
Eh, kuma a cikin Senate din fa, shi Ahmed Lawan din ma yana Senate, shi Ali Ndume shi ma yana Senate. Kuma wannan a issue ɗin nan an yi muhawara sosai, an yi debating sosai a cikin Senate. Aka ce eh to, duk da yake cewa an yi passing wannan request din, amma a sake dubawa, don a lokacin da aka bayar domin wato shortness na time, ƙarancin lokaci, ba a samu ba da details din ba, kuma ba su ga details din ba. Shi ne suka cewa okay, a kawo details din, za su duba details din. Wato ni in short abin da nake dubawa is Wato bana duba isolated cases, ina duba wato the overall performance na system din na democracy na Nigeria. Muna samu wato ci gaba da kuma ƙarfafa democracy da hankali, very slow, amma dai actually democracy din is wato yana becoming stronger, accountability Yana ƙarfi, accountability wato yana ƙarfi a kasan, kuma democracy wato yana improving.
yana ƙarfi.
Kaga especially kaga important thing kamar zaɓe, kaga unlike how yadda muka fara in 1999 zuwa yau, a yadda muka fara kamar ana magudi, ana rubuta results, ana meme, kaga aikin yanzu ai wayan abubuwan nan sun ragu sosai. Yanzu ba yadda zai yi wani ya rubuta, wani ya ce ok, shi ne gwamna ko shi ne senator, ko kuma a yi announcing a irin wayannan, a rubuta result na bogi and so on. Kaga kuma a cikin aikin gwamnatin ma, because yanzu haka don zaɓe na wato don mutane suna zaɓe kuma kuriyan nan ana tabbatarwa, wato wanda shugabanni da suka samu mulki, they are very cautious.
Suna hattara.
Suna hattara a abubuwan da suke yi, domin idan ba su yi abin da ya kamata ba a zaɓe na gaba za su iya faɗi. So wayannan abubuwan wato improvements ne, a wato ci gaba ne a democracy namu din. So that kaga issue na su corruption da abuse of office da fraud and other things da ake gani ma, ai duka wato rashin bin dokan ne, kuma rashin accountability, because accountability in doka da iko na hannun talaka, citizen na ƙasa wanda su ne za su zabi wanda za su yi mulki. So wanda yake executive arm, civil service da police da army da EFCC duk suna ƙarƙashin sa. Wayannan ba su yi performing ba, mutane za su iya holding him to account, kuma a next zaɓe zai
suffering. To amma kaga irin yadda majalisar da shugaba Buhari ya samu ya yi abin da ga dama aka amince ko ta halin kaka, ba ja ba wani ƙalubale, shi ma shugaba Tinubu ya fara samun haka. Kwanan baya na ji 'yan majalisa wasu suna kokawa cewa duk wasu bukatu da Tinubu ya kawo majalisa na neman kuɗi ko amincewa a samun bashi, ana amincewa da sunan take ba tare da ma an kawo majalisa an amince ba. Wannan ya fara nuna cewa abin da aka lokacin Buhari, lokacin Tinubu ma shi za a yi, domin duk abin da ya kawo, tun da majalisar tasa ce, shi ya ɗora musu shugabancin, zai samu biyan buƙatar shi ko ana ha maza ha mata ko?
A'a, ba zai yi haka ba, because kaga majalisar nan, even though APC ne suke majority, suke da rinjaye, amma dai akwai jam'iyyoyi a other jam'iyyoyi wanda ba wai necessarily su ma za su yadda da APC president, policy na APC president ba. Kuma idan an kawo abu, suna duba, a gane, suna duba and kuma suna debating, kuma suna ba Suna muhawara, kuma suna ba kowa a cikin majalisan ya ba da ra'ayinsa.
muhawara.
Daga nan kuma a sa abin a vote, a ɗauki a majority tukuna ake passing. So ba abu ne wato a ce okay, an kawo letter da safe, sai da yamma sai ne president ya rubuta ya mayar ba. A'a, akwai tsarin da ake bi, steps ɗin nan da aka tsara duk ana bi tukuna a yi voting, a samu majority, a yi passing, then a yi communicating. Haka suke yi. So ba magana ne cewa wai don shi president duk abin da yake so ana yi masa ba da wani raising question ko eyebrows ba. Wannan ai kullum ana televising, kuma ai duk mutanen Najeriya suna kallo a television, kuma dukanmu muna da, kaga muna da iko, muna da ra'ayi. Idan suna yin abu ba daidai ba ne, muna da iko mu kai mu yi magana a kai.
Shirin Canji daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farinwata Shakalo da kuma gidajen Radio Vision FM. Muna tattaunawa ne da architect Waziri Bulama, wani mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, kuma wanda ya zama tsohon jagoran kwamitin shugabannin ƙungiyar gudanarwa na Polytechnic, wato kwalejin kimiyya da fasaha na Najeriya. Sai a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar kuku. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗingim Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za je mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla, shirin canji daga gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata sha kallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Aka ce Waziri Bulama, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana ne akan canji ko ba a samu canji ba ga yadda ake ko aka gudanar da majalisar ƙasa a Najeriya, inda baka amince cewa 'yan amshin shata ba ne. Amma yanzu mu shiga magana ta cin hanci da rashawa akan ɓangaren tsaro na Najeriya. Ɓangaren tsaron nan ana gan cewa an kashe kuɗaɗe da yawa a ciki, amma kuma canjin da aka samu tun lokacin Jonathan zuwa Buhari zuwa Bola Ahmed Tinubu kamar mai haƙar rijiya ne. Mutane sai su ce gara lokacin Jonathan da lokacin Buhari. Yanzu kuma ana cewa gara Buhari da lokacin Bola Ahmed Tinubu, domin matsalar tsaron ƙara taɓarɓarewa ta yi daga lokacin da Buhari ya miƙa mulki. A lokacin Buhari ma an yi kuka ƙwarai da gaske, ana ganin cewa ya kasa a sha'anin tsaro, mutanen ƙasa ba su ji daɗin gwamnatin shi ba, har sun fi cewa gara lokacin Jonathan da lokacin Muhammadu Buhari. A yanzu za a iya cewa ko da ke Tinubu wata 10 ya yi kusan akan mulki, shin kawo yanzu an ga alamar cewa za a samu canji tsakanin abun da ya faru lokacin Buhari da lokacin shi, ganin cewa matsalar tsaron nan tana ci gaba da taɓarɓarewa?
Wato idan mun duba matsalan wajen abin da masu tsaro, aikin tsaro suke faɗa, wato kinetic, amfani da ƙarfin gwamnati ko ƙarfin bindiga. To domin wato shi President Tinubu yana da wannan salo, yana da wannan niyya na holding people to account.
Su sa ido akan waɗanda ya ba amana.
Fiye da kaman tun da yake shi Buhari mutunci ne yake mutunci ne yake yadda ne yake sa mutum ka je ka yi aiki, amma wannan aikin ne yake dubawa ba mutuncin ba. So wato bisa ga wannan difference, bambanci a wannan salon mulkin, za a samu, an fara ma samun canji, kuma dole za a samu canji ta wajen amfani da ƙarfin bindiga, domin sojojin nan da police da DSS da duk masu kula da aikin tsaro za su yi aikin domin za a yi holding nasu to account.
Za a sa ido a
Za a sa ido a kansu. Kuma yanzu ma an samu sauye-sauye da yawa don irin wato a yadda ake sata musamman ma mata in groups ko 'yan makaranta in groups da yawa, 100, 200, ko kuma a je a faffasa hanyar jirgi na Abuja zuwa Kaduna, a kwashe mutane a je a ajiye su, ana watanni a cikin ruwa, abin nan, ruwan sama da wahala da zafi da sanyi. Wayannan abubuwan kaga sun ragu sosai. Yanzu dai ana low scale, low key, ana targets kamar kidnapping and so on. Kuma I know the security agencies suna da wato suna aikin sosai fiye da na da. And musamman ma shi National Security Advisor na yanzu, kasan policeman ne, kuma aikin wato tsaro na cikin gida aikin police ne. Kuma so yana ya kawo wannan wato fahimtansa na aikin police ya hada da wato overall commitment na other bangarori na aikin tsaro, sojoji da navy da air force and so on. So wannan da zai rage ta ƙarfin na za a samu sauyi sosai, kuma an fara samun sauyi. Amma su sojojin ma suna faɗa, kuma masu nazari, masu ilimi da yawa suna faɗa cewa rashin tsaron nan da yake kasan nan, actually wato controlling nashi da ƙarfi bai fi 20% ba, because I mean problem ɗin wato yanayin mulkin ƙasan, especially a level inda mutane suke zama a local government, inda mutane ba sa samun mulki, good governance, cikakken mulki, shi yake kawo wannan. So abu ne wato
Ba su moriyar mulki, ba su jin daɗin mulkin da ake.
Musamman kaga a ƙauyukanmu mutane, wato matasa ba su da aiki, ba su da hope, ba su da ba su da fata samun abu, kaga kuma babu fuskan ma gwamnati.
fatar samun
Ba wai wani ne ya hana ba, a'a, wato yadda local governments ɗin aka tsara su yanzu ba sa aiki, ba a bar kuɗi ya je local government, ba a bar local government structure daga chairman da directorates na local government da secretary na local government da councillors na local government sai aikin su. A duk most of the local governments babu. Kuma local governments ɗin nan fa, Haji Umar, wato da fa iko a local level, local communities yana hannun sarakuna da shugabannin gargajiya. An zo an samu sauyi 1978, aka karɓa daga hannun shugabannin gargajiya aka ba Ƙananan hukumomi, aka nada ƙananan hukumomi.
ƙananan hukumomi.
Yanzu da muka shiga demokradiyya, wannan ƙananan hukumomi na ya kamata a yi zaɓe kamar yadda ake zaɓe na president ko na governor ko na abin nan Majalisa.
majalisa.
A ba mutanen ƙasa da suke kasa, suke zama a ƙasa, suke zama a communities nan, su zaɓi councillors, su zaɓi chairman, kuma su zanna a gurin su yi aikin. Kuma kuɗin da ya an ware musu daga nan federal level, a ba su directly sai aiki a mutane, a gina makarantu da asibitoci, a kasuwanni da kuma a bunkasa wato harkan noma and so on. Ba yin wannan. So local governments nan kusan ba face na authority a local communities namu. To ya wurin wannan tsarin nan zai kawo zaman lafiya ko kuma haɗin kai na mutane? Yanzu fa a Najeriya nan muna da 774 local government. Duk daga president zuwa gwamna, duk inda yake zama ko yake aiki, wato authority na inda yake nan fa, wato power na suna under local governments. Ko bila nan is under AMAC. Kuma duk look kaga shugabanninmu a local level, daga shi mai alfarma sultan zuwa masu girma, Sarkin Bauchi, sarkin Shehun Borno, sarkin Kano, dukansu fa duk kaga yadda ake karrama su. Amma wayannan powers bai kai ma local government chairman ba, don ba sa iya controlling komai, ba sa iya karɓan tax, ba sa iya gudanar da anything. Amma power da yake, amma yanzu haka ana respecting nasu, amma power da yake hannunsu an cire an ba abin nan.
To ai lokacin ma an cire ne, an cire powers din ne lokacin saboda wasu su azzalumai ne, suna keta, suna ƙirƙi amana al'umma su, suna cutar shi ya sanya canji ya zo aka ƙwace daga fito da wannan tsarin.
So yanzu idan To yanzu amma dai to amma dai Point ɗin nan ya kamata a samu balance, a samu a yi mu duka da ku 'yan jarida wanda kuke fahimtar da mutane, da mu da muke analysis, da kuma duk dai shugabanninmu, dukan mu haɗa kai mu tabbatar cewa local communities namu ɗin nan suna da cikakken mulki wanda ya dace da Level na wannan communities din.
Wato kana ganin hanya mafita a wannan yanayin da ake ciki, a gwagwarmayar da ake da samar da tsaro, ya kamata a ba ƙananan hukumi 'yanci na cin gashin kansu, a ba su kuɗaɗensu, a ba su dama su yi ayyukansu, a sa idonsu da gwamnoni su ma ake ba su kasafin kuɗinsu suna kashewa, ko?
Yes. So da kuma a wannan communities nan a kare da aikin federal da kuma aikin state. Amma dai wannan aikin da yake level na local government nan, ya kamata local government su zama functional, su zama suna aikin su, so that idan ana haka, kaga kowa zai san kowa. Idan wani kuskure ko wani abu ya faru, za a sani. Idan wani damuwa, za a sani, kuma ga hukunci, ga doka. Amma fa ana kaman a wasu local governments fa da wai garin ma babu. Kamar a nan Borno, for instance, akwai wasu local governments garin ma gaba ɗaya, local government headquarters ɗin da kauyukan da take ƙarƙashin su duka babu. Amma yadda gashi na ana tafiyar da abubuwa kamar
Ana tura kuɗaɗe don a kai wayannan guraren, amma ba kai gare su.
They have been completely displaced. Abin har ya kai haka. Kuma idan babu shugabanci a ƙasa, ka gane, ba za a rage wata rigingimu kala-kala har da crime ɗin ba.
To amma zai yiwu a yi wani tsari da za a kawo canji a kundin tsarin mulki? Domin wasu suna cewar gwamnoni da yawansu ba sa so a ba ƙananan hukumi ikon cin gashin kai. Na san lokacin da shugaba Buhari ta magana cewa a bar ƙananan hukumi ikon cin gashin kansu, amma jihohi suka ƙi yadda. Shugaba Tinubu kwanan baya shi ya yi magana akan ƙarfafa ƙananan hukumomi domin a ba su iko na cin gashin kansu, a ba su kasafin kuɗinsu da ake turawa daga gwamnatin tarayya zuwa gare su. Amma gwamnoni da dama ba sa son wannan tsarin. Shin me zai hana a yi canji a gyara kundin tsarin mulkin Najeriya ta yadda za a iya tilasta gwamnonin cewa kowace ƙaramar hukuma a ba ta iko na cin gashin kanta domin ta sarrafa kuɗinta da kanta? Wannan babban mataki ne da zai yaƙi ta'addanci, tun da rashin aikin yi shina kawo matsalar tsaro, ko?
Eh to, ka san wannan maganan doka, yanzu muna da National Assembly, House of Reps da Senate, wanda su suke promulgating laws, suke amend, za su yi amending constitutions and so on. Wato ya kamata mu duka gaba ɗaya, daga shi president da shugabanni duka na ƙasan, wayanda suke cikin gwamnati da kuma wayanda ba sa cikin gwamnati, duka gaba ɗaya mu samu mu sa hankali akan wannan. In ma doka ne yake bukatan a wani sauya, ya kamata dai a yi wannan, a kawo wannan dabara inda za a samu authority na local governments, an yi restoring local governments. Wannan level na local government ne ya zama cewa akwai shugabanci, kuma shugabancin ya zama genuine, legitimate leaders. Kaga yanzu yadda ake zaɓen local government, I mean, states ne suke managing, kuma a wannan states da suke managing, kaga ba transparency a local government elections.
Ba gaskiya da adalci wurin
Ba gaskiya da adalci. Amma fa me yasa, me zai hana wato mu mutunta mutanen ƙasa, a ba su iko su zaɓe wanda ya kamata? Ko ya muke son kanmu fa, in ba mu so ƙasanmu fiye da kanmu ɗin ba, ba za mu samu zaman lafiya ba. Tun da yake mulki na zuwa na tafiya, yau gashi wannan gwamna, amma cikin shekara 4 ko shekara bayan shekara 8 zai tafi, amma zai bar bayan da wannan damuwa na rashin tsaro da talauci da dai da fatara. To wannan abubuwan ya kamata mu yi tunani sosai a kansu.
Akwai masu ganin cewa matsalar cin hanci rashawa ta shiga ɓangaren tsaro, shi ya sanya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kana ganin, alal misali, don me za a ce sojoji su riƙa ba da kwangiloli?
A ni kaga wannan
Maimakon a ce ma'aikatar tsaro ta kula da ba da kwangiloli, iyakar abin da aka sani a tarihi, soja ya faɗi abin da yake buƙata, ma'aikatar shi ta gabatar mashi. Amma a yanzu ana ganin saboda kwaɗayi da neman duniya shi ya sanya ma wasu jami'an tsaron ba sa son yaƙin ya ƙare, saboda irin kuɗin da ake ci gaba da tura wannan ɓangare ba tare da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba.
Gaskiya ma wato wannan ma wato zargi ne, yawancin maganan nan wato zargi ne. A baka ji cewa wani kwanakin ba da dadewa ba, kwanakin ba yake cewa albashin da ake biya soja, a gane ko, baya saya buhun shinkafa ɗaya a wata, a gane ko. Wato in ka sani wallahi halin da jami'an tsaro, police da soja da wayannan Irin wato irin matsalan da suke ciki, Eh, wallahi za ka tausaya musu.
Wahala da suke ciki.
Ba wai kuɗi ne da yawa ake jabga musu wai suna wani enjoyment ko suna abin nan ba. Wallahi ba gaskiya ba ne. Duk inda aka ga kamar abu baya aiki, ana cewa corruption. Amma what problem din is, akwai problem na system. Idan system is not working, a gane, sai ga mutane suna kawo dalilai kala-kala, su ce wannan, su ce wannan, su ce wannan. Amma actually, ka gane, wato ba wai corruption ne na sojoji ya kawo wannan problem, yake kawo problem na rashin tsaron nan ba. The bigger problem is lack of governance, lack of authority, lack of non-functioning governance at grassroots, at community level. Shi yake creating wannan problem.
Bari baka matsala, bari baka misali a gwamnatin Buhari.
Kuma balle
Buhari ya bincike ɓangaren tsaro, kuma an ga badakala sace-sacen da aka yi a ɓangaren tsaro, dubban miliyoyi har da na ƙasashen waje, an kamo kadarori hannun hafsoshin tsaro da wasu manyan sojoji an gano. Wannan ya ba da alama ga 'yan ƙasa cewa ashe kuwa ana cin hanci rashawa kenan a ɓangaren tsaro na Najeriya. Shi yasa shi kan shi Buhari da ya sauka yanzu ana matsa ma Tinubu lamba cewa ya binciki hafsoshin tsaro na shugaba Muhammadu Buhari, domin a gashin nan ma ba badakalar ne da ya san yaƙin nan ya ƙice kicin yawa. To in akwai irin wannan tarihin cewa an yi barna a baya, me zai sanya 'yan ƙasa ba za su zargi cewa har yanzu akwai maganar cin hanci da rashawa?
Ai
Domin ai an ga abubuwan da wasu sojojin da suka mallaka cikin ƙasa suke, yan uwa ne, abokani ne, akwai maƙwabtaka da sauran.
to ai mu duka
Ana ganin abubuwan da sojoji da dama suka mallaka. Shin wannan ba alama ce cewar ana cin hanci rashawa ba ɓangaren tsaro, shi yasa yaƙin nan ake ganin cewa ba ya karewa?
Muna demokradiyya, muna ƙarƙashin tsarin mulkin demokradiyya inda kowa na da iko, kowa na da voice, kowa na da freedom na faɗan albarkacin bakinsa.
Faɗin albarkacin baki.
Idan ana da evidence against anybody wanda ya yi wani abuse, a faɗa. Amma ni na sani cewa idan system namu na military ko police ko idan akwai so much deep corruption, ba za su yi ma working as a disciplined organization ba. Kuma wannan history ya nuna cewa wallahi idan akwai abuse, excessive abuse, system ba zai yi aiki ba. Amma akwai this system na military and the police and their security agencies, they are intact and suna da integrity kuma suna aikinsu. Ka gane ko? Suna da respect within themselves. Dalilin, ka gane ko, ba wani serious abuse kamar irin zargi da irin maganganun da ake actually. Amma dai abin da yake buƙata a ƙasan is, abin da muke buƙata is, wato ya kamata a fitar da tsari inda za wanda zai rage wato crime da lawlessness da banditry a grassroots level. Wannan ba aikin military ba ne, wannan yana tare da tsarin da ya kamata wanda yake cikin doka mu bi. In babu a doka, a canza dokan, a yi ensuring cewa mutane iko na hannunsu, za su iya a election councilor da suka so, chairman da suke so, kuma su saukar da wanda ba sa so, kuma resources da ya kamata a ba local governments a ba su, kuma committee na local governments akan security and other things wanda suke tare da su traditional rulers nasu da tajiransu da abubuwa wayannan, ya kamata a fitar da wannan tsari a local level na local governments.
Yanzu a lokacin da Buhari ya binciki ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara Jonathan kan sha'anin tsaro, wato kana Sambo Dasuki, sama da biliyan 2 aka samu an yi wandaƙa da su da sunan tsaro, amma ba aikin tsaro da su ba. Wannan me yake nuna akan maganar cin hanci, rashawa da kuma almubazzaranci da kaya ko kuɗaɗen yaƙi a cikin Najeriya?
Well, wannan wato a shi maganan nan ai bata mutu ba, kuma ba ya maganan nan ba, because shi sa ma aka yi arresting shi former national security advisor, aka riƙe shi.
Amma ka nuna kamar ba maganar cin hanci rashawa a ɓangaren tsaro, shi nake nufi ai.
Amma maganan To ai wato shi wannan kuɗin nan ba wai don tsoro aka yi amfani da shi ba. Amma a yanzu haka ma ana bincike a kai kuma ana maganansa ai. Amma ba that 2.1 billion ɗin nan ba wai an fitar ne an ba 'yan security agencies don su kare su yi aikin a tabbatar da tsaro a kasa ba.
To don me za a fitar da kuɗi a ba ofishin mai ba da shawara kan tsaro? Ana ta'addanci, ana Boko Haram da ISWAP da komai, ana ci gaba da wannan harguwar. Ya za a ba da kuɗi a yi wani abu ba maganar yaƙi ba ofishinsa?
Eh to, wannan kuma abu ne aka yi a cikin gwamnati.
Kuma a yanzu haka maganan bata ƙare ba. A yanzu idan binciken ya ƙare ko kuma an ta zo magana an kawo kotu, za a samu bayani a kan wannan abin.
To aka ce Waziri Bulama, na ji daɗi da ka samu lokaci ka halarci shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Da yake lokaci ya yi halinsa, a nan za mu dasa aya, sai wani lokaci idan Allah ya kaddara ko za mu sake gayyato ka.
Alhamdulillah, a gode.
Masu kallo da sauran mu, iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a wannan lokacin, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin bakon namu aka ce Waziri Bulama da sauran abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.